Labari da ɗumi-ɗumi, Dogo Gide bayan ɓarin wuta da aka yi, yanzu ya shiga hannun 'yan sanda. Yanzu muke kawo muku wannan labari daga AMD TV Hausa. Shi yasa muke gaya muku, idan ba ku yi mana subscribe ba, ba ku samu wannan labari ba gare mu. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar like, ku yi sharing saboda 'yan uwanmu su samu wannan labari a kan lokaci. Yanzu dai muka samu labari bayan fafatawa da kuma ɓarin wuta da aka yi, Dogo Gide ya shiga hannu. Dogo Gide dai ƙasurgumin ɗan fashin daji ne wanda ya aikata munanan aiki da yawa a ƙasa Najeriya. A Dogo Gide dai yanzu ya shiga hannu, yanzu yana can yana hannun hukuma. Dogo Gide dai tataccen ɗan fashin daji ne wanda ya aikata munanan laifuka. To a yanzu yana can yana fuskantar abubuwan da ya yi. Za mu dinga kawo muku labari da ɗumi-ɗumi. AMD ce take kawo muku labari da ɗumi-ɗumi, wanda idan ba ku manta ba, a labarinmu na yau Dogo Gide dai ya shiga hannun hukuma, yanzu yana can a tsare. To al'ummar musulmi ya yi ta addu'a irin waɗannan abubuwa da suke ta faruwa a cikin Najeriya, a gida da waje da ƙarshen bodojin Najeriya. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Abubuwan da suke ta faruwa, Allah ya yi mana maganinsu, Allah ya mana maganinsu. A kullum AMD TV tana kawo muku labarai ne zafafa waɗanda za ku ji, za ku nishaɗantu kuma za ku azantu da shi. Akwai abubuwa da yawa a ciki. To AMD TV Hausa tana ɗaya daga cikin manyan tashoshi da take kawo muku labari da ɗumi-ɗumi. AMD TV Hausa dai ta kuce.